Fara ci gaba. To, masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Gidanmu Arewa da kuma Dambe da Tauri TV da 'Yan Mazan Jiya TV. To, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Kamar ko da yaushe dai, suna na Al'amin Sakkwato. Bisa ga gasa wadda muka gabatar ta mashahuran mawaƙa da suka yi ma Mamman Raba Gardama waƙa, waɗanda sun ka ba da gudunmuwa sosai wajen ci gaban Mamman Raba Gardama da kuma ɗaukakar da Allah ya bashi. An ce gishirin wannan ɗaukakan mawaƙa ne, ko a ce makaɗa, yadda Hausawa wani lokaci ɓangaren mu suka cewa makaɗa maimakon mawaƙa. To, kamar yadda an ka gabatar da ita dai wannan gasa, wanda ya yi nasarar lashe wannan gasa shine marigayi Mai Turare Babe. Ubangiji Allah ji kanshi, Allah ya mai rahama, ya albarkaci abin da ya bari.
Amin.
A cikin mawaƙa kusan 10 wani abu da an ka fafata wannan gasa, ya ci da tazarar kusan ƙuri'a 200. So kamar yadda an kai alkawari, wanda ya ci ya zama na ɗai yana da kyautar naira 200,000. So gani cikin garin Bagai kuma ina tare da Alhaji Auta na Mai Turare, wanda dai bai buƙatar dai gabatar da shi gaskiya. Kowa ya san matsayin Auta wurin Mai Turare, don kawo shi wannan saƙo bisa ga alkawari.
Haka.
Alhaji Auta wani bawan Allah ne mazauni America, amma ya muna danga ya ce ka a faɗi suna ne, shi don Allah ya yi.
Na'am.
To da sai amma in mun tashi kai ina gaya ma suna ne ko da cikin addu'a ka sa shi.
Gaskiya ne, haka ne, to alhamdulillah.
To kamar yadda ya buƙaci in wanda ya na ɗaya a bashi wannan kyauta, to gashi Allah ni ya bani ikon na taho na kawo ma naira 200,000, amma bincika su. Haka Ka'ida ta ce.
Masha Allah.
Eh, ka bincika.
Haka yake.
To masha Allah. Na farko, mi as saƙonka ga shi wannan bawan Allah wanda insha Allah zai ga shi wannan shiri kuma zai ga bayanin da ka yi, mi as saƙonka gare shi?
To alhamdulillahi, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
Wa alaika salam.
To na farko dai ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada mana wannan rana mai kamar irin ta yau.
Na'am.
Bayan haka, da ku da kun ka taimaka, Al'amin, da kai da abokin aikinka da sauran abokan ayyukanku, wanda yake mu ba mu san da wannan tsarin ba.
To. Gaskiya ne.
Amma da kun ka tsara wannan sai ka kira ni kai min bayani.
Gaskiya ne.
Kuma ni har na hita batun maganar. Don ni na azama sai na zo da yara na an zamna an yi wasa.
Gaskiya ne.
To kawai ni har na cire raina ga wannan, na ma manta da wannan bayanin wallahi.
Gaskiya ne a can.
Sai jiya na fita, na je in nemi ɗan goro, sai kawai na ga kiran ka, ka ce kai ne Al'amin, na ce to masha Allah, muka gaisa. Sai ka ce min dangane da bayanin da mun kai kwanan da na wuce, kwanukan watannin da na wuce, tun kamin azumi na ai mun kai magana.
Kwarai da gaskiya, bayan azumi ne.
Bayan azumi ne?
Eh, bayan azumi ne da yan dai ɗan lokaci kaɗan ba a daɗe, wanga azumi na.
Wanga azumi? A'a, Al'amin, kaman shi kenan, kamin azumi na.
Ko? Eh, mun yi niyyar yin wannan tun wancan lokaci, wancan bai samu yi ba, wanga daga baya an ka samu.
Yawwa.
Ba mu samu sponsor ba, wanga shi Allah ya sa ya ɗauki nauyi.
To Sai gashi ɗaya ka kira ni ka ce min ga abin da ake ciki, ga abin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da an kai wannan abu, to za ka kira ni kai min bayani. Ni ce to alhamdulillah. Sai gashi jiya kwatsam sai ni ga ka kira ni.
Gaskiya ne.
Ka ce wannan alƙawari da an kai dai Allah ya ƙaddari ya cika.
Gaskiya ne.
Kuma an yi gasa ko ina an bincika, an bincika. Mai Turare shine ya zo na ɗaya. Shi ya lashe.
Gaskiya ne. Kwarai da gaske.
Don haka alƙawalin da an kai za a ba da, za a bashe su gobe, ina nan zuwa, don shi Tambuwal ya so ka kira ni can in zo.
Yawa, ƙwarai, gidan dambe ba?
Gidan dambe do a gani, haska duniya kowa ya gani.
Yawa.
To sai ka ce kai baka ga na cika zuwa kallon dambe ba.
Kwarai da gaske.
Da wuya kai bana ma ra'ayin zuwa kallon dambe sai dai in dai ba na tafi Abuja ba.
Gaskiya ne.
Don haka ba mamaki ba zan zo ba. Amma za ka same ni gida ka kawo mini alƙawari. Ni ce to madalla.
Haka an kai.
Haka.
Haka tabbas.
Ni ce to wallahi ba wai zuwa abban yi ba, amma kaji kaji matsalolin da na faru.
Kwarai ƙwarai.
To ba na son yawan yi, an yi min dokar zirga-zirga irin haka. Ka ce eh, kuma gaskiya na hawan mashin zuwa can Iskan nan bai da daɗi.
Bai da kyau gaskiya, ga kura kuma.
Ga kuma kura. Ce don haka ce min to in dai bari za ka yi ƙoƙari ka zo, in ce to masha Allah, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Sannan yaro na je ya zo kallo, kuma kun haɗu da shi ka koma ce mai kana nan zuwa insha Allah.
Insha Allah, haka ne.
Ce to madalla. To yanzu ba wani abin zan ce ma wannan bawan Allah da ku kuma da kun kai ƙoƙari kun kai aiki kun ka samo mana wannan abu. To sai dai in ce Allah ya saka muku da gidan aljanna.
To amin ya rabbi.
Wannan bawan Allah da ya wannan tallafi, ba har matsa mai an kai ba, tunda ni ko san shi ko sani ne ban yi ba.
Wallahi to.
Ƙarshen ta ma ko mai turaren bai san shi ba.
Bai san shi ba, ainihi wane ya abokin Mamman Raba Gardama.
To ka gani.
Shi kasan ma su Mamman yake.
To ka gani.
Eh, yaya ne ainihi kuma ɗan ƙasar Nijar ne ma.
To ka gani. To sai ya nuna shi dai yana ra'ayin ya taimaka Mawaƙan da na wa Mamman ɗan Sayan na waƙa, waɗanda na wahala da shi sun ka Allah ya fito da shi, su sun ka fito da shi.
ya taimaki ƙwarai da gaske. Mamman hidima. Wannan haka yake.
Za a haɗa su a yi gasa a ga wane ne ya bauta Mamman ɗan Sayan na.
Kwarai da gaske.
To Allah ya ƙaddari kuma Alhaji Muhammadu Mai Turare shi ya fi kowane makaɗi bauta Mamman ɗan Sayan na, kuma mu ne shaida.
Gaskiya ne.
Don ba abin da kwaramniyar da ba mu sha ba kan Mamman.
Allahu akbar.
A Sokoto damben da an kai ana tsakar gaba da Gurmaɗa da Jamus. To ba irin wahala da mu gani ba. An yi wani dambe a nan gidan Tambola. Da rigima ta tashi sai da an ka kawo kusa gare mu muna wa Mamman ɗan Sayan na kiɗa, an ka watsa mana tear gas.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gaba ɗaya gida na ruɗe, mun kama ka ce wurin gaba ɗaya kowa rasa inda ya kai. To ashe ko kaga kuma mun yi baƙin jini kan Mamman ɗan Sayan na. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu duka dai yanzu duk kaga ba kowa sai dai halifar su.
Wannan gaskiya ne. Amin ya rabbi. Babu kowa. Kwarai da gaske.
Mun yi baƙin jini, an yi target ɗin ranar da an kai wani haɗuwa, an ka nuna cewa yau ana son kawai marigayi shi ce kwas shi ambaci wani a kama shi a kulle a nan Sokoto.
Lillahi wa inna ilaihi.
To Allah ai ka san ba a mai dole.
Allah ba a yi mai dole, Alhaji.
Allah dai har ya kaddare ya bar wannan ya Allah ɗauke shi da wannan sana'a bai ga walakanci ba. Mu ma haka insha Allah ba za mu ga walakanci ba.
Insha Allah har na baya. Insha Allah.
Tunda muna tare da Allah, muna tare da manzon Allah, kuma sana'ar da muka yi bata hana mana ibada ba.
Sallallahu alaihi Wannan haka yake tabbas.
Don haka ganin bayan mu sai dai Allah.
Haka ne.
To alhamdulillah, yanzu godiyar da nake abin da zan miƙa ga wannan bawan Allah.
Na'am.
To mun dai gode.
To.
Kuma Allah shi saka mai da alheri yanda yayi ya tuna baya, kuma ra'ayin shi ne wannan, ba sa shi an kai ba.
Ba dole an kasa shi ba.
Tunda yanzu nan ban san shi ba, bai san ni ba.
Bai san ka ba, ka san shi ba wannan.
To ƙarshen ta ma ni ya san ni tunda in yana kamo ne to yana kamo
Kila kuma in ya yi kallon dambe wancan lokacin lalle ya zai ganka bayan marigayi wannan haka yake.
Magana zai gane ni baya ne. Zai gane ni bayan shi Insha Allah. Yanzu kuma in mai kallon YouTube ne, to zai da ya kamo Abuja da gidan Ali Zuma DD zai gani.
Zai ganka Kwarai da gaske. Zai gane ka wannan haka yake.
Kaga zai ce ya san ni ko ba haka? Amma ni kaga in ana halbe ni ban ci gashi ko tare kun ka to da shi nan ban ci shi na sai in kun faɗa mini.
Haka ne. Gaskiya ne. To Alhaji Auta, a taƙaice kan wagga waƙa da ta yi shura ta Allah ya sa dai ba kai ka faɗi ba, 'yan kallo su sun ka faɗi ba kai ba.
Na'am.
Shin ɗan dambe jarumta tana sa waƙa ta yi shura, sannan wani yana cin sa'a waƙa ce, kuma ana cewa farin jinin makiɗi da ɗan dambe suna iya lokaci tauraruwarsu ta haska lokaci guda su ta yi. Shin wagga waƙa ita ina za ka sata? Ina ta faɗo cikin ukun gada ne magana?
To wannan waƙar da ka gani ta dai faɗo cikin shi mai ita mai kwarjini. Shi wanda mai yayi ta mai kwarjini ne.
Na'am.
Sannan kowane suna da lokaci.
Na'am.
To in an ka samu haka, sannan ɗan dambe bai kwarjini sai tare da babban mawaƙi mai kyau.
Gaskiya ne.
Don shi mawaƙi mai kyau in ya ce in bai dai mai lokaci na, to duk abin da ya ce zai zamo zai zamo. Don sai ka ga ɗaya ana ɗaukar baƙin jini ana ce mai ai da shi duk abin da aka yi da shi aka kulle kulle, kuma bai san hawa bai san shi ba.
Gaskiya ne.
To kaga marigayi Allah ya ji kansu.
Wai karin waƙa ya hidda waƙan nan ko kalaman da a cikinta?
To.
Saboda wata waƙa tana daɗi don karin da an kai su a nata.
Haka ne.
Yadda wata kuma abin da aka faɗi ciki shi ka sa mutane su gane mi waƙan nan ta kunsa ita kuma, ko kuma duk ta haɗa su kawai.
To waƙar Mamman ɗan Sanyin na duk ta haɗa su. Sannan mawaƙa ka san kowane kalma ta daban.
Wannan haka yake.
Kowane kalmomin mawaƙi daban. To amma Ban cewa wai ba a kai ba, amma dai in dai kalima ce wadda za a wa ɗan dambe ya ji kamar yana tsima. To lalle waƙan Mamman Ɗan Sanyin na ban ce babu kamar ta ba, sai dai Shago.
Sai dai Shago.
A dai tsaya a yamma mutum kalmomi shi fahimci abin da aka nuhi.
Sai dai Shago.
To sai dai marigayi Shago waƙar da ana ce mai. Amma da gare shi ba wani ɗan dambe da an kawa kalmomin da marigayi yawa sai na.
Allahu akbar. Ƙarshe.
Ƙarshe kenan. Kankat.
Kankat kenan.
Kalmomi dai waɗanda ka sa mutum ya husata.
Ya husata.
Ya ji ya komi girman mutum bai jin tsoron haɗa shi. To kalmomin da marigayi yawa Ɗan Sanyin na kankat an rufe ƙofa.
Gaskiya ne. Ce na alaba fasa to gagarin mazajen zaki dan Shehu ko ganin maza kai kai ce.
Tsiri mai
Eh.
Ina.
Waƙar dai akwai abubuwa da yawa.
Akwai abubuwa da tattara.
Tun ce Mai raga damisa a jaki da a jaki da nisa.
damisa a jaki da Eh.
Gilme ka yankan kura.
Gigici itacen kabri.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ragumar damisa a jaki da nisa. Dama tsiri mai ganin maza kai kai ce. Kai ba daidai ba kana son daidai. Na alisawun kura mai kare na zagi mara kare na zagi. To kaga irin waɗannan kalmomin. To kamin a samu waɗanda na ya daura da su ba dai yanzu ba.
Ba yanzu ba gaskiya. Gaskiya ne Alhaji Auta. To.
Sannan ka san shi duk wanda ya biya sai an bi shi.
Gaskiya ne.
To ban ce duk ina iya kwashe kalmomin da ya yi. Amma dai waɗannan waƙoƙin dai suna yanzu nake cin abinci da su, sai waɗanda na ɗan soka nau ciki.
Allahu akbar.
Don yanzu ita waƙar Ɗan Sanyin ta zama bakan damiya gare mu.
Ta zama bakan damiya.
Ta zama bakan damiya gare mu.
Gaskiya ne.
Ko babu shi muna nan muna cin arzikinta.
Gaskiya ne kuma shi an ce wai shi ɗaya ne ɗan damben da Najeriya kullum an ka hito gidan dambe sai an yi waƙa te ko duk gidan damben da an Najeriya shi ɗaya da wannan martaba.
Ba shakka. Shi ɗaya adda wannan martabar. Kuma da ɗaya yanzu kaga ai ka san Alhaji Babangida Katuka. To bai da ƙirya in ba ita ba. Duk waƙar da nake gidan dambe komi kuɗin da naka samu da ya ɓullo sai an canza ta an ɗauko ta.
Allahu akbar.
Kuma an san shi ne ya shigo.
Shi ne ɗan sanyin nan yanzu.
Alhaji Babangida shi ne a ɗan sanyin.
Shi ya ɗan sanyin nan yanzu Katuka shi ya ɗan sanyin nan.
Shi ne in dai waƙar ɗan sanyin ta shi ɗaya ka shigo a yanke waƙa ko wace iri ta in ɗauko ta.
A canza a yi mai wadda shi ka so.
A yi mai wadda ya kaso.
To Auta, muna yi ma fatan alheri kuma muna a addu'a Ubangiji Allah ya ji kan marigayi, Allah ya yi mishi rahama, kuma waɗanda ya bari baya Ubangiji Allah ya albarkaci iyali ne baki ɗaya.
Insha Allah. Amin.
To kuma da nan jama'a za mu dakata cikin wannan shiri, dama abin da ya kawo mu mu zo mu cika wannan alkawari, kuma mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zuwa mu cika wannan alkawari. A madadin abokin aiki na Alhaji Usman Umar Sakkwato, ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Lafiya kalau, auna lafiya. Ina ɗan zuwa, ina zuwa, ina interview da wasu 'yan jarida.
Kai da ba su ne ba sadauki. Gudu na makare ta ci noman tsuntsu. Mai tsallaka tuna faɗa noma ne. Da kai ni kai da kai ni saba. Ba kai ya tashi. Ba kai ya tashi. Na Ali ba wasa tuga garin maza zaki. Da ma tsiri mai garin maza kai kai ce na Goma iyakar kiɗa dubu kan kuɗi. Ai na ku gangare ku nemo suna. Suna ba shi samuwa kan banza. In kuna zuwa ga hanya sai kun samu. Aba da zaki na. Na da ka koma tunanin gwanki. Kai ka bincika na aliko cikin tarihi. Duna ka koma tunanin zaki. Kai ka bincika na aliko cikin tarihi. An ko da zamani ana yaƙi da takobi kashe a kama. Jama'a sai na nan buwa. Ba ma kina Alhaji Shehu.
Da yamma da mada wani sadauki. An taru babu inda bai ci mutum ba, zaki ya wuce ƙasar su da fama, wai kukan kura da kai da
Gyara
kama Allah.
Ya Allah ya kama.
Kama Allah.
Ya Allah ya kama.
Maza dudu.
Mama lokaci ya
Maza dudu.
Mama lokaci ya zaka. Ina gaishe ka jirgin kada. Ina sai na zake.
Mai dada fahimsa na Audu.
Ayo gaba dora mai bege.
Na ba wasawa tuga garin matsayi.
Ayo gaba dora mai bege.
Gudu rawar kare tashi noman tsuntsu.
Amma magane mai tsola.
Ruwan cikowa sun bankaro sun cike.
Kwara ka zo bai kare sowa.
Zaki ya tare mashigin Fillani.
Yan shana zai kusa da gara.
Radu gidan baki.
Sai a nuna ya sana, zane babu hali.
Ba mazan da ka yaƙe hannu, hadda ku yan kallo na aliba gaba da gaba ba sai
Mama zai araba.
Ba mazan da ka yaƙe hannu hadda ku yan kallo na Audu ba gaba da gaba ba.
Mama sai araba maka. Ina gaishe ka keke.
Alhaji Adawa an gana runjin son.
Ya Allah ya kama.
Alhaji Adawa an gana runjin son mu dan shi.
Ya Allah ya kama.
Bayan su Kabiru.
Ya Allah ya kama.
Ballo ba mai raba kaya na ƙwarai.
Ya Allah ya kama.
Ballo ba masu damin neroli.
Ya Allah ya kama mashe. Ina gaishe ka kirgin kada. Ina sayin na zaki.
Baba da zaki kukun sai lami da tambari sai sarki. Na ale ko bisa hanya, na ale ko cikin daji na ko a cikin binni. In kaji wanga tambura sai sarki. Ka
Sai kai Audu mai
Baba da zaki na ale ko bisa hanya ko cikin gari ko binni. In kaji waɗanga tambura na tashi sai kai ɗan Audu jan damije.
Sai kai Audu mai
Aba da zaki nawa babu inda ya bar tsoro sai ta hiya Birnin Kabe a cikin hannu zaki. Gara da ni kwan Birnin Kabe zaki da ni da kai mai sulki. Na juna na ishe arna na ishe ɗiyan gurmaɗa. An tar sun taru sun naɗe maka hannu kowa jin ka kai da kai ya ka dambe sadauki. Faɗa ma ba gudun talasa na raba ka da kaya kana ta ƙoƙarin naɗa gangu. Yaƙi ya ci ba gudun talasa ya kai kwanci bawan talasa ya fasa kuka na ce tsoho kuka na mina. Da safe an ka tunkuɗo muna reza na alika gilma shi.
Ashe ma bai kai lala.
Mamman mai ɗan gatari ya zaka ɗaukar fansa na alika gilma shi hankali dai.
Ashe ma bai kai lala.
Faɗa ma mai yasan ya zaka ɗaukar fansa na alika gilma shi ba ya buga kai ne ga ƙasa.
Ashe ma bai kai lala.
Yaƙi ya Da dogon kola na ce da mayunwaci bai waɗa na alka gilmashi.
Ashe ma bai kai gida
Faɗa dogo na mai tunda liman mai shi a halin duniya sai na tare da kai ka cuta maka na alka
Ashe ma bai kai gida lahiya.
Ina halatta ne raha na alka gilmashi ba bai shayi da ba.
Shi ma ya bar ma wansa.
Yaƙi ya ci shekarun bako.
Ashe bai kai gida lahiya.
An ba hagun na hanci ya kama gaba.
Bai kai gida lahiya.
Zaki har yau kana da sauran aiki. Haba da zaki har yau kana da sauran aiki. An taruka kan kututturun muku da alaikum. Raina ko yaushe ciyo shi kai. Raina ko yaushe na ya muzo. Yaƙin ka da gundumi ne tuna. Taruka goga da shi ya wuce. Kai baba shi da shi ya wuce. To bana yaƙin babu shekara katon nan.
Ƙaton nan bai da lahiya.
Da ka bai shi ne ban bari. To.
A inda ka ba shi ne ba mai.
Da zaki mun ƙara da ƴan gulma da kwata-kwata. An taro ka ƙara she ƴan gulma da kwata-kwata. Zaki mai ban tsoro na Alibaba za. Tafiya yaƙin ka birnin Kano. Tafiya yaƙin ka birnin Kano. Mama birnin Gusau ya biya Gusau. To da janna mishi na tambaya ta yi suka sun ce Mamman ina za kana, ya ce masu za shi birnin Kano. Da na sai sun yi mai addu'a wata doka baki da lafiya ya Allah.
Ya Allah mai da kai lahiya.
Dodo ya gangara Zaria, dodo ya gangara Zaria, zage zagi ko ina mana habib lale lale da janna mishi da na tambaya ta yi suka sun ce Mamman ina za kana, ya ce masu za shi birnin Kano. Da na sai sun yi mai addu'a wata doka baki da lafiya ya Allah.
Ya Allah mai da kai lahiya.
Sango ya sauka birnin Kano, Dodo ya sauka birnin Kano kana inda duka biya.
Lale lale la mai lega.
Na ga 'yan sanda na birnin Kano.
Lale lale la mai lega.
Haka sojoji na birnin Kano. To.
Lale lale la mai lega.
Haka mobile na birnin Kano.
Lale lale la mai lega.
Ke ba masu gari na milikin Kano.
Lale lale la mai lega.
Abo da zaki rana a tanin da ƙarfe 4. Na fito ina ta kirarin gwamnati. Faɗa da kai ina ƙarawa na ce ina gwanin wani ganau ɗan cana sai yan naɗe. Nan ɗan cana ya birgida ba wa sabo
Rana